أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. السلام عليكم أيها الإخوان المسلمين. Barkanmu da kasancewa a cikin wannan shiri namu na Taskar Nana Fadima. Wannan shine zama na biyu a cikin wannan shiri namu mai albarka. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka. Allah, dan girmanka, Allah, dan isarka, Allah ya sa duk abin da za mu faɗa a cikin wannan shiri namu mai albarka ya zama mai amfani ga dukkan musulmai gaba ɗaya. Haƙiƙa kowane musulmi ya sani Nana Fadima alaiha salatu wassalam ya ce wacce babu irin ta duniya da ƙiyama. Insha Allahu a cikin wannan zama za mu faɗi tarihin Nana Fadima alaiha salatu wassalam, kamar yadda malamanmu suke faɗa mana cewa haƙiƙa an haifi Nana Fadima alaiha salatu wassalam ranar Juma'a 20 ga watan Jimada Sani, sai dai an samu bambance-bambance na shekarar da aka haifi Sayyada alaiha salatu wassalam daga ɓangarorin malamai daban-daban. Wata rana mala'ika Jibril ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce, ya annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah yana gaishe da kai, kuma ya ce in faɗa maka ka ƙaurace wa matarka Nana Khadijatu har tsawon kwana 40. Wannan umarni ba ƙaramin tsanani ya yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam ba, saboda annabi sallallahu alaihi wasallam yana matuƙar ƙaunar Nana Khadija alaihi salatu wassalam. Amma a haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki tsawon kwana 40 yana yin azumi kowace rana. Idan dare ya yi sai ya raya wannan dare da ibada a wani guri daban. Haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da yi har tsawon kwana 40. A lokacin da kwana na 40 ya cika, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya aiki Amr bin Yasir gurin Nana Khadijatu alaihi salatu wassalam domin ya faɗa mata cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ba ya ƙaurace mata bane domin yana ƙyamarta ko don wani abu. Ya ƙaurace mata ne domin Allah ne ya umarce shi da ya keɓance kansa har tsawon kwana 40, shi kuma ya aikata umarnin Allah, amma kada ta zaci komai, kada ta zargi komai face alkhairi. Ya Khadijatu, haƙiƙa Allah zai miki tanadin mala'iku masu girma a kowace rana. Kafin zuwan wannan saƙo gurin Nana Khadijatu alaiha salatu wassalam, haƙiƙa Nana Khadijatu ta kasance cikin matsanancin baƙin ciki saboda rasa manzon Allah da ta yi har tsawon kwana 40. A wannan rana ta 40 sai mala'ika Jibril ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Rasulallahi, Ubangiji yana gaishe ka, sannan ya umarce ka da ka yi tanadin gaisuwa. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Jibrilu, menene gaisuwar Ubangijin talikai? Sai Jibrilu ya ce, ni ma ban sani ba ya Rasulallah. A haka mala'ika Jibrilu ya bar annabi a cikin wannan hali. Annabi yana cikin wannan hali sai ga mala'ika Jibrilu ya kuma dawowa ɗauke da wani kwano, an lulluɓe shi da wani yanki mai ƙyalli. A wata ruwayar kuma Jibrilu yana ɗauke da wani akushi ne da tufa a ciki. Sai Jibrilu ya ajiye wannan kwano a gaban manzon Allah, sannan ya matso ya ce masa, ya Rasulallahi, Ubangijinka ya ce ka yi buɗe baki da wannan abinci. Imamu Ali ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam idan zai yi buɗe baki yana umarta ta da na buɗe ƙofa ga duk wanda ya zo daga wani guri. Amma a wannan dare sai ya zauna da ni a bakin ƙofar wannan masauki da yake ciki. Sai ya ce, ya ɗan Abi Ɗalib, wannan abinci haramun ne ga kowa face ni ne kaɗai. Imamu Ali ya ci gaba da cewa, na zauna a ƙofar wannan masauki, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya keɓance da wannan abinci ya ci, sannan kuma ya sha ruwa, ya miƙa hannu zai wanke hannayensa, sai mala'ika Jibrilu ya zuba masa ruwa, Mika'ilu kuma ya wanke masa hannunsa. Sai kwanan da ragowar wannan abinci sai ya tashi zuwa sama. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi domin ya yi sallah. Sai mala'ika Jibrilu ya ce masa, a yanzu ta haramta a kanka har sai ka koma gida ka kusanci iyalinka. Domin Allah mai girma da ɗaukaka da buwaya yana so ya halicci Keɓantacciyar zuciya daga tsokarka ya Rasulallah. Alhamdulillah. Allahumma salli ala ruhil qalbiyyatun nabiyyi fil arwahi wa ala jasadiha fil ajsadi wa ala ahliha fil quburi wa ala ahliha haqqa qadariha wa miqdarihi al-azim. Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman tammat ala sayyidina Muhammad allazi tarhanu bil qad wa tanfaruju bihi al-kurabu wa tuqdadu bil hawaij wa tananu bir ragaibu wa husnul khawatim wa yastaga kaman bi wajhil karim wa ala alihi washabihi fi kulli lamatin wa nafsin bi adad kulli ma'lumin lak. Wannan karatu ne akan haihuwar na Fadima alaiha salatu wassalam. Wannan shimfiɗa ce a cikin wannan karatu. Ku biyo mu a cikin shiri na gaba insha Allahu za mu shiga cikin karatun gadan-gadan. Allah ya ƙara mana san manzon Allah da san ahalin gidan manzon Allah da san sahabban manzon Allah gaba ɗaya. Alhamdulillah.